Idan aka sha ruwa, yana da kyau a dinga yin amfani da kunun tsamiya, saboda ita tsamiya, musamman kunun tsamiya da ake yi ko kuma tamarind juice da ake yi, dukkansu suna ba da kusan fa'ida ne gamammiya. Wayannan fa'idoji kuwa, daga ciki akwai yaye irin ɗan zazzaɓin nan da ake ɗan ji kaɗan sakamakon yin azumi, irin like mutum ya ji baya jin daɗin jikin shi. So in ka sha kunun tsamiya, zai taimaka maka wajen rage wannan rashin jin daɗin jikin naka. Sannan na biyu, shan kunun tsamiya yana taimakawa wajen rage yawan jin ƙishin ruwa yayin azumi. Ko ka sha tamarind juice ɗin ko ka sha kunun tsamiyan, kowannensu idan kana amfani da shi yayin azumi, yayin buɗe baki ko yayin sahur, za su taimaka maka wajen rage yawan jin ƙishin ruwa. Sa'annan abu na gaba da nake so mutane su gane amfanin muhimmancin tsamiya lokacin azumi shine tana taimakawa wajen rage teɓa. Kun san mutane lokacin da aka sha ruwa cin abinci kawai ake yi ba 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 ƙaƙƙautawa. To hakan yana bayuwa wasu lokutan da gashi ana azumi amma kuma ga tumbi, gashi ana azumi amma ga tumbi. So idan kana amfani da kunun tsamiya ko tamarind juice, zai taimaka maka wajen ainihin magance wannan matsala. Ita ma tsamiya muhimmancin ta ba zai irgu ba a cikin haka lokaci ɗaya, amma dai daga cikin abin da na tuna yanzu shine uwa uba tana magance zazzaɓi, musamman irin na malaria. Kun ga ana cikin lokacin zafi wanda bai yi nisa da a samu wannan zazzaɓin na malaria ba. So idan kana amfani da ita, duk za ta taimaka maka wajen magance wayannan matsaloli. Kar ku manta, sunana Dr. Mikael Hassan Ɗanbaiwa, shugaban cibiyar Mikasan Traditional Medicines and Clinics, wanda suka kware wajen bada magunguna daban-daban abin da ya shafi mahanga ta addinin Musulunci da kuma gargajiya ta ƙasar Hausa.